Ya fi ƙarfin a siffanta shi da cewa yana da ɗa, domin jingina masa ɗa jingina tawaya ne zuwa gare shi. Kuma ya fi ƙarfin a jingina masa abokin tarayya, domin samun abokin tarayya wanda yake kai da shi kamar sa'annin juna, wannan tawaya ne game da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa ta'ala ya bunƙasa amma ya sifuna daga abin da suke siffanta shi da shi. Badi'u samawati wal ard, shi Allah shine makagin halittan sammai da ƙasa. Ya halitta sama da ƙasa ba tare da ya kwaikwaya a wurin wani ba. Anna yakunu lahu waladu, ta yaya za a ce yana da ɗa? Domin ka'ida idan ka samu ɗa, menene zai fi ƙayatar da kai mai ɗan da kuma shi ɗan ya yi kama da kai ko ya sha bamban da kai?
Bai kama da kai.
Duk ɗa a duniya yana so a ce kai shi da mahaifinsa kamar an tsaga kara, kamar masaki na ƙwarya aka yanka ta saman da ta ƙasan duk iri ɗaya.
Na'am.
To ta yaya Ubangiji ina za ka samo masa kama?
Babu.
Kina fata an fahimta. Domin ba shi yiwa ɗa ya zama ɗa sai in akwai wani ɓangare na kamanceceniya tsakanin shi da wa mahaifinsa. Ba shi yiwa uba ya zama uba sai ya zanto akwai waɗansu siffofi da suka yi tarayya tsakanin shi da ɗansa.
Na'am.
Dan ga ka'idar albunuwa wal ubuwa kenan.
Na'am.
A samu kamanceceniya cikin mafiya yawan siffofi ko gaba ɗayan siffofi. Akwai wanda za ga 100% komai ɗaya, akwai wanda za ga 90% sun yi kama da juna. To ka kawo inda wani wanda ba Allah ba ya yi kama da Allah da kason 1 cikin 100.
Babu.
To ta yaya za a ce na ɗa? Ina fata an fahimta.
Na'am.
Ko kai yanzu a ce matarka ta haifi ɗa wanda yake ba kama tsakaninka da shi ta kowace fuska, wannan zai faranta ma rai ko za ka ji damuwa? Za ka ji damuwa. Ko ba za ka so ba a ce ɗanka ba ne dan ba wata kamanceceniya. To waye kuma wanda ya kama da Allah a ban ƙasa? Idan ka ce wani yayi kama da shi, sai a ce yaushe ka ga Allah, ballantana ka gano wani yayi kama da Allah.
To.
Ina fata an fahimta. Tambayar da dukkan wanda suke jinginawa Allah da ba za su iya baka ansa ta ba kenan.
Allahu akbar.
Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Gashi kuma baya da mace. Domin ya kamata idan yana da ɗa to kuma yana da mace, tunda hikimar Allah ta ƙi haka kawai namiji ya haihu shi kaɗai.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Dole sai da mace. To wannan haka Allah madaukakin sarki ya kaddara. To ta yaya za ku jingina masa ɗa baya da mace, kuma ta yaya za ku jingina masa ɗa ba kamanceceniya tsakanin shi da ɗan ta kowace irin fuska?
Na'am.
Wa khalaqa kulla shay. Shi Ubangiji shine ya halicci komai da komai. Duk abin da ka gani a ban kasa ɗin nan halittarsa ne. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi masani ne game da dukkan komai, babu abin da yake fakuwa cikin iliminsa.